من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa bayin Allah da muka haɗu a wannan masallaci na Bilal bin Rabah domin gabatar da saurare da karanta wannan littafi na tarbiyya, Ahamiyatu Tarbiyya fi Daw'il Kitabi was Sunna. Ina muna sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa huskokinmu domin ci gaba da wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna shi cikin mizan hasanat namu. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun tsaya a karatunmu, afwan, yau Talata ko? Talata muna 1 ga watan Rajab ko? 1 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1447, a daidai da 23 ga watan 12 na shekarar miladiya 2022. Karatunmu da ya gabata mun tsaya a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if. Wato mumini mai ƙarfin imani ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wataala bisa ga mumini wanda yake da raunin imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowanensu yana da alkhairi. Malamai sun ɗan hitar da fa'idoji a cikin wannan littafi, a cikin wannan hadisi, game da wannan hadisi. Na farko, malamai suna cewa wannan hadisi yana nuna muna falala ta mumini mai ƙarfin imani, wanda yake imanin shi da aikin shi duk suna da ƙarfi, kuma yana yin su tare da nishaɗi, yana jin cewa ibada yake yi, kuma yana bisa ga dagewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son shi bisa ga mumini mai rauni, wanda yake sai ya fara ya bari, ko ya fara cikin kasala. Shi ma yana yin aikin na ibada, amma dai yana yin shi ne cikin kasala, ko kuma in ya fara ya bari, ya fara zuwa makaranta, ko ya fara yin wani karatu, ko ya lizimci wani sadaka, ko ya lizimci wani aikin alkhairi, kuma sai ya bari, sai can ya yi. To wannan shine mai rauni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai dagewa kuma wanda yake da ƙarfin imani a cikin aikin shi, to ya fi soyuwa a wurin Allah. Na biyu, malamai suka ce imani, wannan ya nuna mana imani mataki-mataki ne. Akwai matakin da mutum zai kai na imani wanda Allah subhanahu wata'ala ya fi son shi bisa ga wanda yake da raunin imani. Sannan kuma wannan yana nuna muna cewa ko dai muminin wanda yake da raunin imani, shi ma yana da alkhairi tare da shi, tunda manzo Allah ya ce wa fi kullin khaira. Wannan kuma hadisi yana ƙara nuna muna alhathu, wato kwaɗaitarwa akan dagewa da yawaita yin ayyuka waɗanda Allah subhanahu wataala yake so. Ba zuciya, ba jiki kawai ba, har da zuciya ana son ta yadda tana da ilimi, kuma tana da yaƙini, kuma tana da haƙuri. Don shi ibada sai an jure, sai an yi haƙuri. ‘Yan uwa, Allah ya ba mu ikon yin haƙuri akan dagewa wajen ibada. Sannan a hadisin yana ƙara nuna muna mutum ya yi amfani da fursa, dama da ta same ka lokacin da kake da shekaru na ka zo makaranta, lokacin da kake da shekaru na ka yawaita wata ibada, ka yi amfani da ita kafin wata dama ta kucce. Saboda in rashin lafiya ta same ka, ko wani aiki mai nauyi, ko ya zama baka da lokaci, to kaga wancan abin da ya kamata ka yi lokacin da kake da ƙarfi da damar da za ka yi, kaga shi kenan ya kucce. Don haka lokacin da kake da dama, ka yawaita yin aikin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, kuma zai ɗaga darajarka. Sannan kuma wannan hadisi yana ƙara nuna muna neman taimakon Allah Ga duk lokacin da za ka yi aiki, wasta'in billah. Hadisi yake cewa wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah ga aikin da za ka. Kakka ɗauka cewa dubarar ka tana haye hidda kai, kakka ɗauka cewa kana da wata hikima ko wata basira da tafi ƙarfin taimakon Allah. Kakka taɓa yadda da wannan, ruɗi ne na shedan. Ka yadda duk aikin da za ka yi, ka nemi taimakon Allah a cikin shi, za ka samu nasara. Hadisin kuma yana nuna muna ba a son kasala ga mumini, saboda me? Kasala tana daga cikin abubuwan da suke raunana mutum, ta hana shi yin abin da ya kamata ya yi, tun da gashi Allah subhanahu ta'ala yana faɗin cewa idan suka taso zuwa ga sallah, su taso suna cikin kasala. Wannan alama ce ta munafukai. Sannan ƙarshe hadisin yana ƙara nuna muna alƙada bi ƙadarillah, rida bi qada'illah, ka yadda da ƙaddarar Allah. Duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddaro ma, ka yadda. Shi yasa hadisin ya rufe da karkace za ka yi abu kaza. In wata ƙaddara ko wani jarabawa ta samu ga al'amarin da ka yi niyya, to ka ce ma sha Allah, ma qaddara Allah, ma sha fa'al. Haka Allah ya kaddaro kuma haka Allah ya kasance, ya so ya kasance. Don haka ka ba kanka haƙuri, ka ba zuciyarka haƙuri akan abin da ya gudana. Yau insha Allah za mu tashi a gabar wannan shafi na 23, inda malam yake cewa wa hunaka shababun, wa hunaka shababun, wa hunaka, afwan, wa hunaka shabun qa'imun alal haqqi. Akwai wani matashi wanda yake malam zai kawo muna labarin shi, zai kawo muna kissar shi, tana da ban sha'awa kuma tana ƙarfafa muna a wajen dagewa da tarbiyya akan imani da kuma yadda da Allah subhanahu wataala, domin mu ƙarfafa a kan wannan aiki da Allah subhanahu wataala yake so. Malam ce hunaka shabun qa'imun ala alhaqqi alladhi akhbarana Allah tabaraka wa ta'ala fi amrihi. Akwai wani matashi wanda ke dagewa, yana tsayuwa akan gaskiya, wanda yake Allah subhanahu wataala ya bamu labarin shi a cikin Alkur'ani fi suratul Buruj. A cikin suratul Buruj Allah subhanahu wataala yana cewa utila ashabul ukhdud, utila ashabul ukhdud annar dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Wannan aya Allah subhanahu ta'ala ya kawo ta a cikin Alkur'ani, yana ba da labarin wani sarki wanda ya yi wani aiki wanda yake mai muni na cutarwa ga al'ummar musulmi. Sai mu ɗan rage surutu ko malam, mu ɗan rage wannan saboda yana shiga cikin. Wannan aya da Allah subhanahu ta'ala ya kawo labari ne na wani matashi. Yadda labarin yake shine wani matashi ne wanda hadisin Suhaib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo cikakken bayani akan shi, wanda malam zai kawo muna nan, amma zan ba da shi a taƙaice don mu san matashiyar karatunmu. Kafin labarin wannan, cewa Allah subhanahu ta'ala yana cewa Allah anci waɗanda suke mutanen ramu, waɗanda suke gina ramu, nar zatul waqud, wuta ce suke hasawa cikin waɗannan ramun. Lokacin da suke yin hasa wutat, suna sane da abin da suke yi. Wahum alama yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Abin da suke ga mu'minai suna shaida, suna shaida, halarce suke, suna tsaye, suna zaune, wasu suna zaune, sarkin ma yana zaune bisa kujera ta ake hasa wuta ana jefa mu'minai a cikin rami. Allah ce wa ma naqamu minhum, ba abin da yasa suka yi musu wannan ta'addanci, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun imani da Allah wanda yake mabuwayi, wanda yake abin godewa. Alladhi lahu mulku sama, shine wanda ke da mallakar sama, wal ard, da ƙasa, wallahu ala kulli shay'in shahid. Duk abin da suke Allah subhanahu wataala yana sane da shi, inji Allah. To wannan yaro ne wanda sarki, wannan sarki wanda yake babban sarki ne a wannan gari, kuma har yana ɗaukar kanshi shi Allah ne, saboda yana tsoratar da mutanen shi. Yana da wani mai sihiri. Wannan mai sihiri shine ke bashi wa'annan ayyuka na sihiri wanda ke tsoratar da mutane har suna jin tsoron shi. Don haka shi an mai sihirin shi. Ɗabi'a ce ta shugabanni, sarakuna waɗanda ba su imani da Allah ba, za ka ga sun nemi bokaye domin su ƙarfafa su akan aikinsu. Mai sihirin shi ya tsufa, Sai ke cewa ya bashi yaron da zai koya ma. Idan ya bashi yaron da zai koya ma wannan sihiri, to wannan zai taimaka mishi, shi ma sai ya zama yana da yaron da zai mai sihiri ko da ya mutu. Wannan mai sihiri aka bashi yaro, sarki ya aiko mai da yaro, yana cikin koya mai sihiri. Duk sadda yaron ya tafi wajen koyon sihiri, to kan hanyar shi sai ya haɗu da wani malami. Wannan malami arrahib kenan. Ya haɗu da wannan malami sai na koya mishi ilimi na addini a wannan lokaci, addini na Annabi Musa, wanda Annabi Musa ya zo da shi na Attaura. Yana koya mishi, sai ya zama yana makara a gida, ba zai zo cikin lokaci ba, har gidansu ta bugun shi. Sannan shi kan shi kan mai sihirin ya buge shi a lokacin da ya ga ya yi latti. Ƙarshe shi malamin yake ce mishi idan ya zo ya faɗa mishi cewa gida aka tsai da shi, idan kuma ya tafi gida ya ce mai sihiri ya tsai da shi, don ya yi ya samu abin da zai samu na ilimi na addini da taƙawa da ake so a koya mishi. Wannan za mu zo zuwa ga bayanin dalilin irin wannan yana yiwuwa sosai da gaske ko a shari'a tauriya. Annabi Ibrahim lokacin da ya sare gumaka, ya sare musu kai, da aka zo tambaya sai aka ce mi, aka ce ya faɗi wa ya sare, sai ce ku tambayi mai gidansu, ga yanan babba, ga yanan rataye da addashi, ko shi ne ya sare su. To irin wayannan kalmomi domin a tseratar, a hitar da nasara ta tauhidi, to irin wayannan duka sun halatta, malamai sun tabbatar da su. Ƙarshe dai yaron nan domin ya gwada abin da aka karantar da shi, sai isko wannan dabba mai ban tsoro a kan hanya, wadda ta tare mutane kuma tana kashi. Sai ya ɗauki dutse ya ce, ya Allah, ina so in gwada, ya Allah subhanahu ta'ala, in dai addinin nan da malamin ne yake koya min, in dai shine gaskiya, to idan na jefa ka kashe dabban nan, mutane su samu su wuce. Kuma haka ta faru, yana jefawa sai dabba ta mutu, kamar a ce giwa, sai ta mutu. Tana mutuwa shikenan sai yara sai suka ci gaba da ba da labarin yaro. Wannan yaro sai zama yana da hikimomi da Allah subhanahu ta'ala ya bashi na ya warkar da makaho, ya taimaka ma har wanda ke da kuturu ya taimaka mishi. Haka ya ci gaba da yin wannan aiki. Labari ya kai ga sarki sanadiyar wani wanda yake yaron ko mai bafadan sarki. Labari ya kai gare shi cewa ga bafadan sarki ya samu waraka ga ciwon da yake da shi na makanta. Ya ce sanadiyar wannan yaro. To al'amarin yaro ya girma har aka kai matakin duk wanda ya imani da shi a kashe shi, duk wanda ya imani da yaron a kashe shi, har aka zo aka kashe yaron. Wannan bayanin duka cikakken shi malam ya kawo muna hadisin cikakke wanda shine za mu karanta. Na kawo muna wannan taƙaice ne. Dalilin musuluntar waɗannan mutane duka shine dalilin da ya sa wannan sarki ya yi wannan ramu ya ci gaba da halakar da mutane. Hadisin yana karantar da mu irin yaro ƙarami ya dage akan imanin shi, kuma sannan ya yadda ko da kashe shi za a yi ya tsaya akan imanin shi saboda al'ummar duniya su musulunta. Kuma haka ta faru. Za mu karanta abin da malam ya zo muna da shi a cikin wannan bayani. Malam ya ce wa hadal gulam nawwara Allahu basiratahu, wannan yaro Allah ya haskaka basirar shi, wa atahu min al-imani was thabat, Allah ya bashi imani da dogewa, dagewa akan gaskiya, wa zaka, Allah ya bashi wato fahimta, wal fitna da lura, wato a ce intelligent ko wa mastata'a, gwargwado Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi an yugayyira hala ummata bi akmalihi, ya juyar da halin al'umma bi akmaliha, dukkanta sun musulunta, al'umma da yawa sun musulunta bayan an kashe shi. Wa an yuzalzila arsha zalika taghiya almutajabbira, kuma ya girgiza wato kujera ta sarauta na wannan mugun mugun sarki wanda yake mai girman kai, adda'i Allazi idda al-uluhiyya, wanda ya kira akan shi Allah ne, min dunillahi, saba koma bayan Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Faqad kana li hadha al-malik sahiran. Wala ce wannan sarkin yana da mai sihiri, yana da boka, ya atamidu alaihi, wanda yake dogara gare shi, fi tasbiti mulkihi, don tabbatan mulkin shi. Da yawa za ka ga wani don Allah ya bashi sarauta ko Allah ya bashi mulki na shugabanci, za ka ga bai iya yi sai da mi, bai iya yi sai da bokaye. Wannan babban kuskure ne. Allah ya bashi mulki, bai taɓa hulɗa da boka ba, amma sai da ya samu wannan shugabancin, jama'a garinsu sun zaɓe shi, ya zama shine ɗan majalisarsu, ko ya zama shine gwamnansu, ko ya zama shine ciyaman ɗinsu, ko wani minista Allah subhanahu ta'ala ya bashi, ko kuma wani ambasada, ko abin da ya kama da haka, ko wani mukami ne yake so Allah ya bashi, bai taɓa hulɗa da boka ba, amma bayan ya hau sai bokaye su kama zagaye shi, suna ta mishi barazana, suna cewa in bai yi hulɗa da su ba ko in bai tashi tsaye ba, to lalle mulkin shi zai kuɓuce, ga wasu can na son su zo su zama hitina gare shi. Kawai sai ya yadda. Akwai mutumin da zaka ga boka zai zo get ɗin shi, yana zuwa sai ya ce mishi, yana ganin shi kawai sai ya ƙyale shi, ya hita batun shi. Ya sake dawowa, wannan labarin an yi shi tsaf, ya sake da sai ya je shiryo mishi. Ko da ya sake dawowa, mai gidan zai hita, an buɗe mishi gate zai hita, ya ce, "Don Allah tsaya, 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 tsaya." Yana tsayawa sai ce tsaya, aka diba gefen motar shi, gashi nan, ka gani bakin gidanka an ka zo an kai matar buɗa, an aje layu, gashi nan, da ka taka da shi kenan an gama da kai. Ya sa aljannu sun ɗan tona sama sama sun aje layun. Don haka ko da ya ka taho aka ce tsaya, ko da ya ka tsayawa sai gashi nan, gashi nan, ko da an diba an isko ga wasu wata kwalba da wasu layu ga sunan. Kawai sai mai gida ya sha jinin jikin shi, ya ɗauka cewa wannan ya taimake shi. Kawai shi kenan sai aka ce ya shigo gida. Ƙarshe da ya ci gaba da gwarin dabaru ne, sai aka ce a kama mai wuri, an kama mai wani hotel, a zaunar da shi can ya ci gaba da yanzu. Ƙarshe shi kenan sai zama bokan wannan mutumin. Kuma haka suke yi da yaudara da 419 da komi, suna iya amfani da shi don mi? Don su cimma nasararsu. Za ka isko wanda bai hulɗa da su ba, amma kawai za ka sun zo sun same shi, sun yi ta jan ra'ayin shi har ya zama yana da boka wanda ke mai aiki. To shine wannan ake faɗa mana tun zamanin daure akwai wannan tsarin, cewa bokaye sarakuna da shugabanni suna dogara gare su ga mulkinsu, wa irhabin nas, don su ba mutane tsoro, liyunasa'u li amrihi, domin mi? Domin su ji tsoro, su ji tsoro, su riƙa biyayya gare su. Fakabura sinnu hadha sahir, sai wannan mai sihiri ya zama shekarun shi sun kai na tsufa. Wa talaba min maliki an yursila lahu gulam, sai ya nemi wannan sarki ya aiko mishi da yaro, kama ja a fil hadis, kamar yadda zo cikin hadisin Suhaib. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Suhaib yake ba da labari, sahabin manzo Allah, kana malik fi man kana qablakum, akwai wani sarki cikin al'ummar da suka gabace ku, wa kana lahu sahirun, yana da wani mai sihiri. Falamma kabura sahir, lokacin da mai sihirin yayi mi ya tsufa, qala li maliki, sai ya ce ma sarkin, inni qad kaburat sinni, ni wato shekaruna sun tafi, na tsufa, wa hadara ajali, mutuwata ta kusa. Kaga idan mutum ya tsufa, ko mutanen dauri sun sani, idan mutum ya tsufa lokaci ne na ajali ya kusa. Don haka me ya kamata? Ya kama kanshi. In musulmi ne, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a girmama wanda yake ya furfura a cikin musulunci, kuma sannan wanda yake da irin wannan siffa, in dai Allah subhanahu wataala ya taimake shi ya mutu da imani, to Allah subhanahu wataala zai sa shi aljanna. Tsuhuwa, shekarun tsuhuwa su zo ma cikin aiki na ƙwarai, to ba karamar daraja wace, ba ƙaramin alkhairi ba ne Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka. Hatsari ne babba mutum shekarun shi su kai na tsuha, amma ba abin da ke ba shi sha'awa illa Ya shiga cikin inda ake shashanci da lalaci da fasikanci, ba ya yi amma shi yana kallo. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Allah yana dibiyan ayyuka ne na ƙarshe da mutum ya mutu a kansu. To mutum ya yi ƙoƙari ya mutu cikin aiki na ƙwarai, aiki na alkhairi, shekarun shi na ƙarshe ya zama suna cikin aiki na alkhairi, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Ba wai don ya saba da ɗabi'a ta fasikanci ba ya ce duk inda daba ta fasikanci yake nan cike yake rayuwa, ko bai shaye-shaye ya zauna yana kallon yara suna shaye-shaye wai shi ke burge shi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya samu yi ƙarshen ƙwarai. Fadfa ilayya gulaman, ka turo min yaro, li'allimu sihir, don in karantar da shi wannan sihirin kamar yadda bokan ya ce. Fadafa ilaihi gulaman, sai tura mishi yaro. Fakana yu'allimuhu sihir, ya kasance yana karantar da shi wannan sihirin. Nan muka yi huɗu ba akan sihiri, cewa sihiri kafirci ne, sihiri kafirci ne. Don haka wanda ya mutu yana sihiri, to tabbas in dai bai tuba ba, to Allah subhanahu ta'ala zai sa shi cikin mushrikai, kuma mushrikai suna tabbata ne a cikin wuta, ba su hita har abada. Allah ya tsare mu. Wa kana baina sahiri wa bainal maliki rahib, sai zama tsakanin mai sihiri da kuma sarkin, a tsakaninsu akwai rahib, wato wani malami. Abinda an rahib shine malamin da ya keɓe kanshi, ya koma ba aikin da yake sai ibada, bautar Allah kawai, bai buƙatar komi na duniya illa kawai ya ci ya sha, ya ci gaba da zikirin Allah, ya ci gaba da bautar Allah. Aikin da yake yi kawai kenan. Yana da mi kyakkyawar siƙa da Allah subhanahu wataala. Su a zamanin Nasara, a cikin addinin Nasara, su ake ce marahib, an gane ko, masu keɓe kansu suna bauta. Nan kuma ana cewa zahid ko mai zuhudu ko abin da ya kama da haka. To a taƙaice dai salihin bawa wanda ke buƙatar keɓance kanshi don ibada, don ibada, kuma ibadan nan yana yin ta ne bisa ga karantarwa ta addinin Musulunci, musamman karantarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ai an samu sahabbai su Abu Huraira radiyallahu anhu sun baro gidajensu sun dawo cikin masallaci suke rayuwa, ba su zuwa ko'ina, inda duk manzan Allah ya taka ƙahoshi suna can. In sun rabu da manzan Allah ya shige gida, su kuma su ci gaba da muraja'a karatun Alkur'ani, kuma suna azkar, suna zikirin Allah subhanahu wataala. Su ne ake ce ma Ahlus suffa. Duk da yake wannan kalma malamai tabbas na luga sun tabbatar da cewa ba ita ce asalin sufaye ba, don wasu sufaye suna cewa daga Ahlus suffa ne. Gaskiyar magana, bincike ya tabbatar da idan aka koma za a isko ba asalin wannan kalma ita ce ake nufi da sufanci ba. Allahu ta'ala a'lam. Amma dai duk abin da mutum zai yi ko ma menene, tunda magabata sun yi, sahabbai sun yi, magabata sun yi, to mutum ya keɓe kanshi ba laifi ba ne, ya ci gaba da ibada. An gane ko? An samu Abu Zarril Gifari, shi ma ya tafi wani wuri da ake ce ma Rabaza, gefen gari, ya je can ya zauna, ibada kawai yake yi, ba ruwan shi da harkar duniya. An gane ko? Kuma hadisi ya tabbata cewa idan fitina ta yi yawa, to ka keɓe kanka, ka zama daga kai sai dabbobinka a can daji, ka ci gaba da kiwon dabbobinka, kana zikirin Allah, kana bautar Allah, to ya fi ma bisa ga ka shigo gari inda fitina ta yi yawa, saɓon Allah ya yi yawa, ko baka gani ba dole ne idanunka su gani, ko ba ka so ko kana so sai idanunka sun ga saɓon Allah, sai ka ji saɓon Allah. Duk irin wannan sai ka nisanci jama'a. Wannan ba laifi ba ne don kayi irin wannan ɗabi'a ta a nisanta mutane da kuma keɓance kanka tsakaninka da Ubangiji. Ko a yanzu mutum yana iya yin wannan ɗabi'a ta wato kyautata alaƙa tsakanin shi da Ubangiji. Kullum kana iya keɓe kanka, ka yi askar na safe har zuwa wani lokaci keɓantacce, kana tare da Ubangiji, kana kusancin shi ta hanyar askar da safe.
Da safe kana iya tun da safe, tun an sallah asuba, ka ware lokaci sai rana ta hito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi haka tun daga sallar asuba sai da rana ta hito yayi nafila, ya hito masallaci yana can yana askar in shi sai da rana ta hito, to shi ma Allah subhanahu wataala zai bashi ladar wanda yayi umra. Haka kuma ga sati ko ga sati ranar Juma'a bayan sallar la'asar, lokacin da Allah subhanahu wataala ke karɓar addu'a ko, wannan lokacin ma kana iya keɓe kanka ka ci gaba da afkar, shi ma kaga ka keɓanci kanka tsakaninka da Ubangiji kana yin wannan. Haka ga shekara irin itikafi ko, ka ware kwana 10 waɗanda suke na ƙarshen watan Ramadan waɗanda za ka keɓe kanka tsakaninka da Ubangiji kana kusanta shi. Wannan duk yana daga cikin ayyuka waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su na sunna, ba tare da ka fuskanci wata ɗabi'a wadda wasu suka ƙirƙiro waɗanda suke da wasu addu'o'i waɗanda suke ba su da asali ga addini, ka ce kai ta wahal da kanka kana karanta su. Mala ya ce hadisi ya ci gaba da fa'atal gulam al-rahib, sai yaron nan ya zo wajen bokan, wajen arrahib wanda yake malamin nan, fasami amin kalami, sai ya ji maganganun malamin nan yadda yake bayyana maganganu waɗanda suke na masu tsoron Allah. Fa'ajabahu nahwahu, sai wato yadda yake ba da bayanin, sai wannan abin ya burge yaron nan, wa kalamuhu, da maganganun da yake yi duka suka burge wannan yaro. Wa kana iza atasahir, in ya zo zai je wurin mai sihiri, darabahu, sai mai sihirin nan ya buge shi. Wa qala ma habasaka, me ya tsaye da kai? Wa iza ata ahluhu, idan ya zo wurin iyalansa can gidan sarkin, darabuhu, sai su buge shi. Wa qalu, su ce ma habasaka, me ya tsaye da kai? Fashaka zalika ila rahib, sai ya faɗa ma wannan malami, yana ba shi labarin ga halin da ya shiga saboda daɗewar da yake wai tsayawar da yake wurin karatu na addini. Faƙala, sai ce mai iza ata sahir, iza arada sahiru an yadribuka, idan mai sihirin nan ya so ya buge ka, faƙul, ka ce mishi habasani ahali, ai daga gida aka tsaye da ni. Wa iza arada ahluka an yadribuk, su ma gidanku in suka so su buge ka, faqul habasani as-sahir, ai mai sihiri ya tsaye da shi. Qala, sai ce fa bainama huwa zata yawmin, wata rana iza iz ata ala dabbati, sai ya zo sai ga wata dabba fazi'a mai ban tsoro, azima mai girma, qad habasat annas, ta tare mutane, fala yastati'una, ba su iya wucewa, an ya juzu, ba su iya wucewa. Faqala, sai ya ce al yawma a'lam, yau kan zan san amrun rahib, al'amarin nan na malamin nan shi yafi ahabbu ilallahi, shi yafi soyuwa a wurin Allah, am amr sahir, ko kuma na mai sihiri. Yanzu zan iya ganewa, in zan iya gane shin al'amarin nan na malamin nan shi yafi soyuwa a wurin Allah ko na mai sihiri, wani addinai. Kala, sai ya ce fa akhadha al-hajar, sai ya ɗauki dutse. Fa kala, sai ya ce Allahumma in kana amrun rahib, Allah in al'amarin wannan arrahib malamin nan a habba ilaika, shi ya fi soyuwa gare ka, shi ka hiso, wa arda, kuma ka yadda da shi, min amri sahir, daga al'amarin wannan boka, faqtul hadhihi dabba, ka kashe muna wannan dabba, hatta ya juzun nasu, har mutane su samu damar wucewa. Waramaha, sai ya jefi wannan dan ɗan dutse ƙarami, a ce kamar giwa babba, a ce mahaukaciyar giwa ta tara hanya, ɗan ƙaramin dutse wanda yaro zai iya ɗauka ya jefe ta. Ana tunanin ya kashe ta? Ba zai yi ba, ba a tunanin haka. To wannan shi ake ce ma karama. Ya ɗauki ɗan dutse ya jehe ta. Karama Allah na ba da ita ne ga mutanen kirki waɗanda suke da kyakkyawar alaƙa da shi. An gane ko? Amma ba karama ta sihiri ba, ta shaiɗan. An gane? Karama ta sihiri, mutum yana iya jawo ganyen bedi ya murza sai ya zama kuɗi. Ana ce mai karama wannan? Ba za a ce mai karama ba. Kaga wannan magana ce kawai ta sihiri ne yayi. An gane? Su ne ake ce ma dabo da irin kau da ido. Mutum kawai ya zo ya jawo kara ya haɗa kawai sai ka ga da duk suna haka nan. Daga kara sai ka ga kara ne ya haɗa, ashe mutane za su ga babban sa wurjigin sa. An gane? Aka zo da shi.
Ya diba ya ga girman shi, ya komi, ya je ya saye shi, ya yi jinga da shi. Wallahi ko da aka zuwa kafin a kai gida ma mutane za su ce, "Kai, ina ka samu kara?" Yana diba sai tabbatar da lalle kare ne ya jawo. Kau da ido kenan. Sun yi mai sihiri. Dauri duk ana yi masu wannan, me ake ce musu, masu wannan kasuwa ta dabbobi suna yi. To irin wannan ba a ce mishi karama. Amma mutumin kirki wanda aka san ya lizimci kusanci da Allah subhanahu wataala dare da rana, ya nisanci saɓon Allah, sannan ba abin da yake yi sai alakanta kanshi da Ubangiji da kusanci da duk abin da Allah subhanahu wataala yake so ya yarda da shi. To idan ya yi wani abu kuma wanda ya saba ma al'ada, to wannan shi ake ce ma karama. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana bisa mimbari yana huɗuba, ya hango sojojin da ya aika Sham tafiya ta wata 3, suna can suna yaƙi, ga wasu kafirai sun zagayo suna son su kawo musu hari. Allah ya gwada mai, yana bisa mimbari ya ga kamar screen ɗin TV kake gani, ya gansu. Kwamandan yaƙin shi a Sariya ya ce, "Jabalal jabala ya Sariya, jabalal jabala ya Sariya, Sariya, hau dutse, hau dutse, hau dutse da kai da jama'arka." Yana jin wannan sauti ya san Sayyidina Umar, muryar Sayyidina Umar ce. Kawai da ya bin umarni ɗaya yi, tunda ya san Sayyidina maganar wannan sautin Sayyidina Umar ne. Kawai shi kwamandan sai kawai ya bi umarnin. An gane ko? Sai ya hau dutse, yana hawa sai hango kafirai, sai suka ci gaba da harbin su, suka ci gaba da harbin su da kibiya. Allah ya taimake su suka kau da su. Sai da aka dawo, sahabbai suka tambaye shi, suka ce su wani lokaci Sayyidina Umar sun ji yana kiran shi, menene? Ya ce wallahi ya ji sautin, kuma akan sautin nan Allah ya taimake shi ya ba shi nasara. Kuma aka tambayi Sayyidina Umar ya ce Sariya Allah ya gwada mishi da shi da jama'a shi. Kaga wannan ya saba ma al'ada, shi ake ce ma karama bayan Allah na ƙwarai. An gane ko? To wannan shine karama. In annabawa suka yi wannan, shi ake ce ma mu'jiza. Mu'jiza sun ce ba za su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ya sa wata ya rabu biyu, ya sauko ƙasa, rabi ya sauko ƙasa, ya ɓare biyu. Kuma haka ta faru. Ya roƙi Allah, Allah subhanahu ta'ala ya saukar da watan. Mutanen Sham masu tahiya, ayarin da ke tafiya ƙasa su je su yo sayayya daga Sham su dawo, aka tambaye suka ce tabbas lokaci kaza sun ga wata ya ɓare, sun gani da idanunsu, don ba wai kawar ido ne su waɗanda a garin Madina an kai musu ba. Sannan kuma yanzu muna ganin masu zuwa duniyar wata suna ta murna, sun taho da ƙwarewa, sun ce sun samu wani bayani, sun ga wata ga alama ya taɓa rabewa, an sake haɗa shi haka, suna murna su sun gano wani sabon ilimi. Mun ka ce haka mu mun gane cikin Qur'ani, iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Da haka ba abun mamaki ba ne nan da yawa malaman Larabawa na ƙasashen duniya suka yi ta faɗa musu wannan aya akwai shi cikin Qur'ani, ba wani sabon abu ne kun ka gani, iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. To wannan shi ake ce ma mu'jiza. Annabi Musa ya yadda sandar shi kawai sai ta zama mai maciji, ya sa hannu a cikin hamata shi ya fitar, sai ya zama mai hitila bai da'an linnazirina. To wannan shi ake ce ma mu'jiza in annabawa ne. In kuma salihin bawa ne sai a ce mai karama. In kuma ba shi ba ne, to wannan za mu ce shaidan ko sihiri ne, ko kuma kawai yana so ya yi ya kau da idanun mutane ne ko ya musu karya. Mutum yana zaune nan zai ce muku, kun ga ba ku gane ni ba ko? Ai abin nan ne tafi, na je ɗawafi ne Saudiya, na je Makka, na yau ɗawafi na dawo. Shiga gida ɗaya ya hito fa sai ya ce musu ya je ɗawafi. To kaga wannan ba a ce bai karama, sai dai shi ya ce makai ne karama in yana so ya kirkiro makai ne wannan. Ko a gan shi kawai yana tafiya cikin bola, yana zaune cikin bola kawai a gan shi sai ya ce ai karama ne, ku ba ku san abin da annan ba. Ana ganin kamar malami ne, amma kuma sai a gan shi kawai gashi nan ya yi tamati na cikin bola ya yi zaune, sai da shi da aljannu kenan. To wannan Ko a ga yana zaune kawai sai ya ce, me ake ce mishi, sai a ga yana mariga ta haka. Me ya faru? Sai a ce wala wasu ne sun ka kira shi a cikin, suna cikin teku za su nutsewa, sai suka kira shi ya cece su, ya cece su, ya hito da su daga cikin nutsewa. Da haka shi yasa ake matsa riga ta ta jike. Duk yana nan rubuce cikin littafansu a matsayin karama ce. An gane ko? Yawwa. Ko akwai wasu littafai da ake kirkira ma Shehu Usmanu wanda yake wannan kuskure ne, suna kirkira mai cewa akwai wani malami da ya zo ziyarar shi, yana ziyarar shi, sun zo bakin gari ya rako shi, kawai sai ya ga malamin ya tashi sama, shi ma sai ya tashi ya bi shi, ya kama ya heheka kawai ya bi shi. Kaga jingina mu Shehu Usmanu wannan kuskure ne. Amma abinda mun ka sani, Shehu Usmanu Bifodi yana tare da jama'ar shi, suna cikin matsala ta kishirwa. Kawai ya tona wuri, sai kawai ruwa suka hito wurin da ba a sa ran ruwa su hito, kuma ruwan ne har bisa ga yanzu, sai dai daga yanzu, har bisa ga yanzu akwai wannan rijiyar da ake ce ma rijiyar Shehu, sai dai zagayenta da aka zo daga baya aka tona can inda asalin ruwa, sai aka yi ta ganin riyoji ga sunan sun aka ta tona riyoji, amma dai asalin rijiyar Shehu ya zo zai wucewa ne da shi jama'a shi ya tona, kuma Allah ya kaddari ba wani nisa aka yi ba, kuma inda ake sa ba a tsammanin a samu ruwa, kamar yanzu irin Mabera inda ake sai an yi gaba 13 kafin a cimma ruwa, yanzu a ce an ɗan tona ko gaba guda ba a yi ba, gashi nan sai a isko ruwa. Kaga wannan wata ni'ima ce, wata karama ce ta Allah subhanahu ta'ala ya gwada ma wa'annan jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da jama'a shi, shi ma suna cikin matuƙar kisa kishirwa, ya anshi wata salka ta wata mata, ya sa hannun shi, kawai sai zama ruwan dubban mutane sun ɗiba, masu yin wanka, masu sha, masu cika salkunansu, su cika da ruwa, duk sun yi, kuma sannan ruwan nan ba su ƙare ba, aka ba matan nan ruwanta. Wannan duka karama da kuma mu'jiza in ga annabawa ne. To wannan yaron abin da ya yi saboda ƙarfin imani ko addu'a, idan ka yi Allah ya karɓe ta nan take, wata karama ce baka san kana da ita ba kai ma kila. Sai kawai ka ce ya Allah ka saukan muna da ruwan sama a yau, saboda ana cikin wahala, sai addu'ar ka ta yi tasiri, Allah ya saukar da ruwan sama. Karama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce rubba ash'as akbara madfu'an alal abwab law aqsama ala Allah la abarra. Da yawa zaka ga wanda yake ash'as akbara, wanda yake su mashi murɗaɗɗa, sannan gashi nan kamar mutane suna wulaƙanta shi don sutura shi ba wata sutura bace mai tsada. In ya zo ga wurin taro sai a riƙa tunkuɗe shi, ba a bari ya shigo. Kun san ko yanzu wurin taro, ko a ce in an zo wajen wani taro, riga ake dibawa, ko rigarka ake diba, ko a dibi motarka. Wani ma zai iya riƙe makullin motar, ko a gani GLK ce ya zo da ita, ko kuma wata irin mayan motocin nan na 500,000. Wani da makullin ma da ya gwada ma security shi yana ɗan magana da su, za a ce ya wuce, ko ba haka ba? To shi ko asa a gabara ana ganin shi da an harare shi, an dibe shi sama da ƙasa, ya ce malam da Allah jayi da nan. Yana yiwuwa yana da alaƙa da masu bukin, amma ba a bari ya shiga. To shine manzo Allah ya ce lau aksama Allah, wanda aka tunkuɗewa daga ƙofa ka iya shiga, da yayi wato aksama Allah, yayi rantsuwa da Allah abu kaza zai faru, la abarrahu, da sai Allah ya barantar da shi. Ana tunkuɗe shi ya ce to wannan taron ma ba zai yi ba, in Allah ya so wannan taron ba zai ma yi. Kawai sai aga duk abin da anka, duk na'urar da anka hada sai aga ta lalace, duk na'urar da anka hada ta lalace. Waɗanda ake jira su kawo abinci, ko da aka kawo abinci, ko da aka diba sai a isko gashi da wata matsala wanda babu mai iya ci ne, ashe sanadiyar wancan ne. To karama kenan. Don haka sai yaron nan ya jefe wannan dabba, yana jihar dabban nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari dabban nan sai ta mutu. Mutuwar take da wuya, sai mutane suka wuce. Wara ma hafa qatalaha wa madan nasu, mutane suka wuce. Fa akhbara rahib bidhalika, sai zo ya ba yaron, ya ba malamin nan labari. Shi yaron ya zo ya ba malamin nan labari.
Faƙala ai bunai, ya ce kai ɗana, anta afdal min, ya ce ka hini, imaninka ya hini, ya hinawa. Shi ma kan shi lalle ya girgiza da wannan al'amarin. Kun san ana samun haka ko? Ka karantar da mutum amma ya hika ilimi. Da yawa ai wayanda suka karantar da wasu a secondary school sai su zama likitoci ko? Yana nan secondary school yana karantarwa, shi ya karantar da shi biology, wannan malami ne na chemistry, wannan malami ne, amma shi gashi ya zama babban likita, kila ma ya zama consultant, amma yana nan secondary school yana karantarwa. Ko a mataki na addini haka yake. Akwai wanda ake iya cewa ya ba da labari, ya karantar da hadisai, amma kuma ya manci, yanzu zai dawo ga ɗalibin shi yana karatun wa'annan hadisan. Ya haddasa wani siya, amma yanzu ya dawo kuma yana karatu, sai ya zama ruwayar da zai bayarwa ta biyu ce, ita kuma ya ruwaito ga ɗalibi ne. Duk akwai shi a cikin littattafan malaman hadisi. To ya ce yaro, to lalle kahi ne, wa innaka satubtala, amma ka sani wa innaka satubtala, za a jarrabe ka. Duk wanda ya riƙe hanya addini, duk wanda ya riƙe hanya ta Allah, to sai ya haɗu da jarabawa, sai ya haɗu da jarabawa, sai dai ya yi haƙuri. Saboda mi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, kuma liyamizal khabisa min at-tayyib ko? To sai Allah ya tankaɗe da raya. A wannan jarabawa ce za a samu wasu sun wuce. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Wata ran za a jarrabe ka da rashi, wata ran kuma za a jarrabe ka da wata rashin lafiya. Ga ka malami amma a jarrabe ka da rashin lafiya. Kana da addu'o'in da in ka yi su Allah na iya karɓa, amma kuma sai ya jarrabe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rashin lafiyar da har ruwa ake zuba mishi ga jikin shi, har yana sa hannu cikin ruwa sai ruwan nan su yi zahi, sai sun yi zahi. An ɗauko shi ga kawaɗa, wannan mutum biyu sun ɗauko shi, ƙawa shi tana ja ga ƙasa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda rashin lafiya. To sai an jarrabe ka. Shi yasa da yawa Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani yake ba manzan Allah haƙuri, ya ce fasbir fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai haƙuri kamar yadda annabawan da suka gabata suka yi haƙuri. Fasbir wa ma sabruka illa billah, kai haƙuri, haƙurinka, lada hankurinka tana ga Allah. Fasbir inna wa'adallahi haqq, kai haƙuri, alƙawalin Allah gaskiya ne. Ana ta bashi haƙuri. Wa'arid anil mushrikina wa'arid anil jahilina, ka kauda kai daga jahilai. Za ka samu jaraba ta izgili, wani zai kawo ma izgili, ya kawo ma izgili, ai gashi can ya wuce dan wahala, makaranta zaya, ai wurin karatu zaya, dan wahala, shi bai da aiki kawai, shi ustazu bai da aiki sai zuwa karatu, gashi can. Ko kawai a ga ka kama kanka zo, ko kana zuwa sallah, lokacin sallah yayi ka ce mutane lokacin sallah yayi, magana ɗaya da kai sai an tsarge ka. Ce to musu masallaci ko a ce menene, sallau, sai sallau, sai ga yanan komi sallah, sai an tsarge ka. Duk wani aikin ibada sai ai ma. To amma annabawa izgili ba wanda ba a yi musu ba. Ya biyo yana tahiya ga hanya sai an mai izgili, ana ta mai izgili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun da ba a ci mai. To dukkan riƙe addini sai a yi ma, saboda ka samu jarabawa da annabawa sun ka samu, kuma ka haɗu da su can. Allah na son ya taimake ka ne don ka haɗu da annabawa a can lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa ba irin wahalar da bai sha ba, ko bai sha ba ga mutane ne. Suna tahiya tare da shi daɗin rai, ana cikin kwanciyar hankali, sun ka ce izabu anta wa rabbuka faqatila, kai da kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu wallahi ba mu zuwa. Ya ka wulaƙanci kenan jama'a ta. To irin wa'annan sai ka samu jarabawa. Malamin ne ya ce ma yaron nan satubtala, za a jarrabe ka. Fala tudullani fa in ibtalaita, in jarabawa ta sami ka, fala tudullani, shi kakka gwade ni. Saboda shi irin an da ya riga an shekaru an tafi sun tsuha. Matashi yaka jin cewa wallahi shi duk an gane a mutu halli man ko shi yaro yana jin cewa wallahi ba, yana ganin jarabawa da yaron nan zai iya ɗauka, shi bai iya ɗaukar ta. Ya ci kakka gwadan.
Wa kana al-gulam yubri'u al-akma, yaron nan yana warkar da al-akma, makaho ko, wal abras, da mai ciwon kuturta, wasairul adwiya, da rashin lafiya, cuta daban-daban. Wa shafihim, ya warkar da su, ya yi musu addu'a su warke. To, ban sani ba lokaci yayi ko? Lokacin sallah yayi, na ga lokaci yayi. Za mu tsaya nan insha Allah. Idan muka dawo za mu ci gaba da wannan hadisi na wannan yaro. Abinda a dalilin kawo wannan shine domin matasa su ji cewa za su iya jurewa su daure akan tafarkin da suke bisa gare shi na addini, domin haka ake so bayin Allah na kirki su kasance, kuma da shi ake samun ɗaukaka ta duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sabati, Allah ya ba mu sabati, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya tabbatar muna da alkhairi, ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.